Chatting da Ali Nuhu. Kai tsaye bara mu sa sunan Ali Nuhu kamar haka. Ok, to da zarar mun sa sunan Ali Nuhu a nan haka, kai tsaye dama muna da hotonsa a cikin wayar mu, sai mu zo nan wajen da aka sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV, channel da take kawo muku abubuwa da suka shafi technology da yare na Hausa domin ɗaukaka yarenmu a faɗin duniya. Kai tsaye yau ma mun zo muku da wani application wanda zai ƙayatar da ku wajen amfani da shi a wayarku. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kai tsaye idan wannan shine farkon ziyartar ka cikin channel ɗin, ka danna mana kalma ta subscribe, ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne za ka dinga samun da zarar mun ɗora. Ok, to idan ka danna, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yawwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Application da muka kawo muku yau shine za mu sanya muku wato ainihin link ɗinsa a description na wannan bidiyo, kamar yadda muke nuna muku cewa yadda za ka yi downloading idan mun sa link a description, kai tsaye za ka duba wajen comment ko kuma ka taɓa kan sunan bidiyon, zai nuna ma link ɗin da za ka yi downloading ɗin kai tsaye. Application da muka zo muku da shi yau shine yadda za ka haɗa wato ainihin chatting na ƙarya, misali ko in ce fake chat, ta yadda za ka ce ka yi zance da wani alhalin kuma ba haka ne da gaske ba. Kai tsaye kuma babu wanda zai gane, ko in ce zai nuna cewa chatting ɗin na gaske ne, to amma kuma abin ba haka yake ba. Kai tsaye yanzu za mu shiga zuwa cikin bayani cikin wannan wato ainihin application kai tsaye. Da zarar mun yi downloading ɗinsa, zai fito mana a fuskar mu kamar haka. Wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka. Yanzu misali idan muka ce fake chat, za ka ga chatting ne da aka yi shi na gaske, gashi nan ya bayyana da rubutu da komai da hoto na mutumin da kake so ka haɗa da shi ɗin. To amma kuma abin a gaskiyance ba abin ba haka yake ba. Kai tsaye dai idan aka ce fake chat, kowa ya san me ake nufi da fake chat. Yanzu misali idan muka buɗe wato ainihin application ɗin, fuska ta farko da zai buɗe mana a cikinta ita ce kamar haka. Kai tsaye za mu sauko wajen da aka sa "I agree" ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. A yayin da muka taɓa shi, kai tsaye kaga ya buɗe mana fuska kai tsaye irin ta wato ainihin WhatsApp. Duk da cewa ba WhatsApp ba ne na gaskiya, to amma kuma gashi nan ɓangaren chatting da ɓangaren call da ɓangaren save, gashi nan dukkanin ya bayyana mana dukkanin abubuwa kai tsaye. To amma kuma sai dai shi chatting ɗin ba na gaskiya ba ne. Kai tsaye yanzu idan kana so ka haɗa da wani, yanzu misali wani zai iya cewa ai jiya da daddare na sha chatting ne da Adam A Zango, ko kuma dai ya kira wani daga cikin 'yan Kannywood haka dai, ko kuma wani shahararren mutum ya ce ai yayi chatting da shi. Kai tsaye zai iya cewa ga screenshot da ya yi ma na wato ainihin chatting ɗin. To kai tsaye za mu nuna muku yadda kai ma za ka iya haɗawa ko ta fuskar tsokanar wani abokinka ko kuma dai wani dai daban kai tsaye. Yanzu idan kana so ka haɗa, kai tsaye za ka zo wajen wannan waje da aka sa na alama kamar haka, sai ka taɓa ta. A yayin da ka taɓa, a nan zai baka dama ka sa sunan wanda kake so ka haɗa da shi, sannan nan zai sama online. Za ka iya canza kuma ka mai da shi wato ainihin baya online kai tsaye. Ka ga shi nan offline, zai nuna cewa ka tura masa message ɗin ne a lokacin da bai hau ba. To amma kai tsaye ta yadda za mu nuna cewa eh yanzu muke chatting ɗin da mutum ɗin, za mu bar shi a wajen da aka sa online ɗin. Yanzu misali bara mu ce za mun yi chatting da Ali Nuhu, kai tsaye bara mu sa sunan Ali Nuhu kamar haka. Ok, to da zarar mun sa sunan Ali Nuhu a nan haka, kai tsaye dama muna da hotonsa a cikin wayar mu, sai mu zo nan wajen da aka sa plus ɗin nan kamar haka. A yayin da ya buɗe mana haka, sai mu danna allow kamar haka. A yayin da ya buɗe mana, ga wannan da aka sa choose from gallery, kawai sai mu taɓa shi ma haka. A yayin da ya buɗe maka haka, zai buɗe maka zaɓo wajen da hotunan ka suke, sai mu sa just one. Kai tsaye kaga ga dama muna da hoton Ali Nuhu a ciki, kai tsaye za mu taɓa shi kamar haka, daga nan sai mu ɗauko shi. Kai tsaye kaga gashi nan hoton Ali Nuhu ya bayyana a nan haka, sannan kuma ga sunansa a nan wajen. Kai tsaye sai mu danna wajen da aka sa wato ainihin done. A yayin da muka taɓa, kaga nan gashi nan ya bayyana mana cewa gashi muna chatting ne, nan fuskar chatting ɗinmu ne da Ali Nuhu. Gashi nan Ali Nuhu yana online, misali fa muke muku kamar haka. A yayin da muka zo za mu ce ai Ali Nuhu ma shi ya fara yi mana magana a cikin WhatsApp ɗin, ko in ce a wancan chatting ɗin da muka yi da shi. Sai mu zo wajen da aka yi rubutu a message, kawai sai mu ce assalam. A yayin da muka gama rubuta, idan muna so mu ce ai shi ne ya fara yi mana magana, ga wata alama ta nan haka. Wannan kibiyar za ka ga ta kalli ɓarin hagun ɗinka, to ita ce alamun shi ne zai yi maganar, sai ka taɓa ta kamar haka.
To kaga kenan ya nuna mana cewa Ali Nuhu gashi ya mana sallama tana. To idan kuma za mu amsa, sai mu ce wasala. Sai mu zo kuma wannan babbar alamar ita ce idan muka tura a matsayin mu ne muka amsa sallamar kenan. Sai mu taɓa kamar haka. Sai mu ƙara komawa, sai mu ce ya kake. Wato Ali Nuhun kenan yake faɗan wannan magana. Sai mu ƙara taɓa nan, wannan shine nasa kenan, sai mu tura. Daga nan sai mu ƙara taɓa mu ce normal, kai tsaye sai mu taɓa shi kamar haka. Sannan sai mu sake taɓawa, sai mu sake rubuta ya aiki. Sai mu taɓa nan haka, nasa kenan. Sai mu dawo sai mu rubuta alhamdulillah. Sai mu taɓa nan haka, sai mu tura. Kai tsaye kaga dai yanzu babu wanda ya ce ba chatting muke da Ali Nuhu ba, saboda ga sunan Ali Nuhu ya bayyana mana a nan, sannan kuma ga hoton da yake amfani da shi a pejinsa na Facebook, kai tsaye gashi nan shi ma ya bayyana mana a nan. Ka kai tsaye ga fuska nan ta WhatsApp ne kai tsaye, babu wani bambanci, babu wani abu da za a ce ba na WhatsApp ba. Da zarar ka gama, kai tsaye sai kai screenshot, sai ka ce ai ga chatting ɗin ma da muka yi ni da Ali Nuhu jiya da dare, kai tsaye ban san ma ina ya samu namba ta ba, gashi nan yayi min sallama na amsa muka yi ta chatting. Kai tsaye ko ma wane ne zaka iya tsokanarsa, ko kuma ka tsokana abokinka ka ce ai ka samu wata budurwa haka, sai ka sa hotonta a wajen da sunanta da komai, sai kai chatting yanda budurwa da saurayi da suke, kowa da ya sani. Kai wasu kai tsaye sai ka rubuta. To amma fa kada ka je ka tsokani wani. Idan ka tsokani wani, akwai fuskar da za a gane. Daga cikin fuskokin da za a gane shine idan ka screenshot, wannan fuska za ta bayyana a nan, wannan alama ta saving ɗin. To kaga a WhatsApp na asali kuma ba ta nuna ma wannan fuskar ba. To wannan ita ce fuskar da za ta bayyana ka. Na ƙarshe, kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alama ta liking a wannan bidiyo, sannan ku danna subscribe a cikin channel ɗin. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ku kasance da ku a bidiyo na gaba.